Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar ta yau Asabar, 6 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Dakarun Najeriya sun ce sun kuɓutar da wasu 'yan mata biyu daga cikin matan da mayaƙan Boko Haram suka sace shekaru 9 da suka gabata. 'Yan matan, waɗanda yanzu shekarunsu 26, na daga cikin ɗalibai 276 da aka sace a makarantar Chibok a watan Afrilun 2014. Ɗaya daga cikinsu, a cewar kamfanin dillancin labarai na AP, ta dawo ɗauke da ɗaya ɗaya, yayin da ta biyun kuma ta haifi ɗanta na uku kwanaki kafin a kuɓutar da su. Duka matan an yi musu auren dole ne yayin da suke tsare a hannun mayaƙan, a cewar Manjo Janar Ibrahim Ali, wanda ke jagorantar dakarun na Najeriya a yaƙin da ƙasar ta kwashe sama da shekaru 10 tana yi a arewa maso gabashin ƙasar. An ci gaba da gwabza fada a yinin jiya Juma'a Khartoum, babban birnin Sudan, duk da matsayin dakatar da buɗe wuta da aka cimma tsakanin ɓangarorin da ke takaddama da juna. Rahotanni sun ce dakarun Sudan da na mayaƙan RSF duk sun dukufa wajen ganin sun karɓe ikon tsakiyar birnin da wasu muhimman wurare da ke kusa da fadar shugaban ƙasa da kuma hedkwatar sojin ƙasar. Hakan na faruwa ne yayin da 'yan Najeriya da ake kwashewa daga birnin na Khartoum suke ci gaba da isa Masar, wacce ta ba Najeriya dama ta kwashe jama'arta ta hanyar bi ta ƙasar. Fatima Bukar Barama na daga cikin ɗaliban Najeriya da suka samu isa ƙasar ta Masar bayan da aka kwaso su daga Khartoum.
Well, gaskiya mun sha wahala kafin mu tsallako mu taho inda muke, saboda mun yi tafiya ba ta kwana ɗaya ba, ba ta kwana biyu ba, tafiya ce ta kwana 8 wanda muka fuskanci matsaltsaloli da dama. Ba abinci mai daɗi, babu banɗakin da za ka yi amfani, ba gurin kwana mai daɗi, amma alhamdulillahi mun tsallako mun taho, yanzu muna cikin Egypt. Mun samu an mana tarba mai kyau daga ambassador da matawagarsa gaba ɗayansu sun karɓe mu, mun sami abinci mun ci, mun samu wurin kwana mai kyau. Alhamdulillah, yanzu hankalinmu ya kwanta, muna jin tamkar mun zo gida.
A nan Amurka kuwa, shugaba Joe Biden ya ba da umarnin a saka takunkumi kan waɗanda suke kawo tarnaƙi a yunkurin mayar da ƙasar ta Sudan kan turbar dimokuraɗiyya. Takunkumin zai shafi waɗanda ke hada-hada kudade zuwa asusun duk wani da ake ganin yana cikin masu yin kafar baya ga tsarin na dimokuraɗiyya a ƙasar ta Sudan. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta cire cutar COVID-19 a matsayin cutar da ke buƙatar ɗaukan matakan gaggawa a duk faɗin duniya. Wannan sanarwa da WHO ta a ranar Juma'a ta shata ƙarshen annobar cutar ta coronavirus, wacce ta sa aka ɗauki matakan kulle, ta kassara tattalin arzikin duniya haɗe da halaka miliyoyin mutane. Sanarwar har ila yau na zuwa ne shekaru 3 bayan da hukumar ta lafiya ta ayyana cutar a matsayin wacce take buƙatar a ɗauki matakan gaggawa, lamarin da ya jefa fargaba, shakku da zargi a duk faɗin duniya. Ko da yake jami'an hukumar sun ce duk da cewa an cire cutar daga wannan aji na cututtuka masu buƙatar ɗaukar matakan gaggawa, har yanzu cutar bata gushe ba. Suna masu cewa an ga karuwar cutar a kudu maso gabashin Asiya da kuma Gabas Tsakiya. WHO ta ce dubban mutane na mutuwa a kowane mako, sannan miliyoyi na fama da burbushin mummunan tasirin da cutar ta bar musu.
This virus is here to stay.
Shugaban hukumar ta WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus kenan yake cewa ƙwayar wannan cuta ta zo kenan, ba za ta tafi ba. Tana nan tana kisa, tana kuma sauyawa inda take fitowa ta nau'uka daban-daban.
Emerging that cause new surges in cases and deaths.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban sojojin haya na Wagner, Yevgeny Prigozhin, ya yi gargaɗin cewa zai janye daga birnin Bakhmut a ranar 10 ga watan Mayu idan hukumomin Moscow ba su tura musu makamai ba.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
A'a, bari ya wuce, janjani ke kawo rabon wani yan uwa. Ku taho mu kyakyata mi nishaɗi.
Sada zumuncin mu yan uwa.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari Ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
Nishaɗi da sauran shi ke sada na sani. Yan uwa, masa da zumunci, ribar kwanci babu guda wani. Yan uwa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da asuba da fatar an wayi gari lafiya. Da za ku ji na ce na gwamma an tashi lafiya, sai dai a yau ɗin nan ba na gwamma nake tare da shi ba. Ina tare da amaryar sashen Hausa, sabuwar ma'aikaciya da yau za ta kasance ranar ta farko ta magana a Muryar Amurka kai tsaye. Ina tare da To, Malama Hawa, barka da zuwa Amurka, barka da shigowa iyalin sashen Hausa na Muryar Amurka, barka da shigowa shirin A Bari Ya Huce.
Hawa Sharif. Na'am. Ah, barka ka dai jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkan mu da warhaka. Aunty Grace, ina farin ciki kasancewa tare da ke a wannan zaure naki mai tarin albarka za a ci kuma maganin hawan jini.
Da fatar Yawwa, aka ce shiri mai farin jini maganin hawan jini ko?
Na'am.
To, ma da labarka da shigowa wannan shiri. Zuwa an jima kaɗan masu saurare za su so su ji ko wace ce Hauwa Sharif, kamar yadda na ce amaryar sashen Hausa na Muryar Amurka. To amma kamar yadda muka saba, Hauwa, kafin mu je wannan ɓangaren za mu fara da miƙa gaisuwar fata alheri da sada zumunci.
Na'am. Na'am.
Za mu fara da waɗannan auraraki da muke da su yau ɗin nan. Ana auraraki a Malumfashi, a Zamfara, a Adamawa, to sai inda kika zaɓa.
Lalle dai kam zan fara zuwa garinmu gaskiya. Na malumfashin nan zan fara zuwa. Na'am.
Inda kika fi a yau.
Inda na fi wayo saboda kar in bar gida.
To madalla, to to shikenan, to bari mu faru a Malumfashin kamar yadda kika faɗa. Wannan auren ɗanmu ne.
Na'am.
Wato shi Mustapha Dauda, a iyalan Gata ɗan Juma Dauda JP da kuma na Musa Bature JP suke gayyatar 'yan uwa da abokan arziki, ko kuma su ne ake wa suke aure da 'ya'yansu a yau ɗin nan, wato Mustapha Dauda da kuma amaryar shi Murja Musa Bature. Za a yi wannan auren ne kamar yadda muka faɗa a yau ɗin nan da ƙarfe 10 na safe a ECWA Hausa BCJ Funtuwa. Kamar yadda muka faɗa da ƙarfe 10 na safe. Sai kuma mu tafi jihar Zamfara, inda iyalan marigayi Alhaji Abdullahi Mai Kano Jangebe suke aurar da 'ya'yansu, wato Aliyu Shehu Abdullahi da amaryarsa Ubaida Sabi'u Mai Kano, wanda za a yi shi ma a yau ɗin nan da ƙarfe 12 na rana. Za a yi auren ne a gidan Alhaji Shehu Abdullahi Turakin Jangebe, wanda yake Jangebe a ƙaramar hukumar Talatan Mafara ko?
A Talatan Mafara. Mm, haka ne.
Jihar Zamfara. To madalla. To sai kuma wannan aure shi kuma Muke taya murna ga iyalan Alhaji Baba Kano Aliyu Jada na ɗaura auren 'yarsu Barista Bilkisu Baba Kano Aliyu da angonta Dr. Abdulrahman Bello, wanda za a ɗaura a yau shi ma Asabar ɗin nan. An jima kaɗan kenan da misalin ƙarfe 11 na safiyar yau a Agga Islamic Center, lamba 46 Abdullahi Bashin Street, Jimeta, Yola, jihar Adamawa. To Allah ya ba da zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba waɗannan auraraki duka. Hawa, in kika lura, za a yi na shi Mustapha da Murja yawa da ƙarfe 10 na safe. Sai mu tashi mu tafi Adamawa, wanda a ɗaura auren ita Barista Bilkisu da Dr. Abdulrahman da ƙarfe 11 na safe. Sai mu sake shiga mota.
Za mu iya zuwa.
Dukan su uku sai in Allah ya da sai mu shiga mota sai Zamfara. Mu tafi yawwa, sai Jangebe inda za mu shiga mu tafi auren Aliyu Shehu Abdullahi da Ubaida Sabiu. To auren rakin nan.
Gaskiya akwai hidima.
Akwai hidima duk ana Allah ya ba da ikon zuwa da Allah an yi yawwa an yi adace ya ba da zaman lafiya da haƙuri.
Raba.
Yawa, mutuka raba.
Takalmin kaza.
Yawa. Bari kuma mu tafi zangon gaishe-gaishen sada zumunci.
Na'am.
To gaisuwar fata alheri da sada zumunci ta abar ya huce zuwa ga Mustapha Abdu Buti daga jihar Diffa, Jamhuriyar Nijar, wanda yake gaida mika ga saƙon gaisuwa ga Usman Abdu Mani Buti da Gabto Abdu Buti da Abdulrahman Abdu Buti, sai Jibrin Abdu Injiniya Buti da Alhaji Maina Basawa Buti, sai Alhaji Abdu mazaunin Libya da Musa Maina Badilwa Bukar da Bako Umara Kaldilwa Bukar, da fatar an tashi lafiya. To Hawa, tun da ke ce bakuwa, ina jin ke ce za Amma ai ai yo.
ki ce amarya kuma. Amarya ba ta laifi.
Amarya ba ta laifi. To Hawa, amarya ba ta laifi. To na hakikanta cewan kina da ɗimbin gaishe-gaishe ga 'yan uwa da abokan arziki da kika baro a Najeriya.
Gaskiya akwai su, duk da shike dai na ɗan yi hikima saboda ba na son in yi laifi. Na ce yau da mutum da ana wani lokaci ne na bikin iyaye mata. In ce zan gaida iyaye mata da gwaggoni na da duka da irin.
Wato madalla.
Allah bashi saura sai in yi jam'i dan kan in yi laifi.
To madalla.
To ina farko ina godiya da wannan dama da kika bani, Aunty Grace, domin miƙa saƙon gaisuwan fatan alheri ga farko ga iyaye mata. Kamar da na ce, akwai mamana Hajiya Fatima Juma Abdulaziz Malumfashi, uwar gandun gundumar Rigasa. Akwai antina Ambassador Dr. Fatima Muhammad Goni da aka fi sani da Mama GMB, da aminiyarta kuma 'yar uwarta Hajiya Aisha 'Yan Lema, dukansu da ke kuma Crescent a Abuja. Sai kuma Hajiya Ma Ƙofar Fada Malumfashi, ita ma mama na ce. Akwai Hajiya Ladidi da ke Ɗan Rimi, ita ma a Malumfashi. Akwai Hajiya Juma Saulawa a Katsina. Akwai Antidina, ita ma a Malumfashi. Akwai Anti Jummai Abubakar Sadiq, ita ma tana Katsina. Akwai Hajiya Halima Muhammad Ibrahim da ke Jabi Road a Kaduna da 'yar uwarta Hajiya Maryam. Sai kuma Hajiya Hauwa Ibrahim Abdullahi, wadda kwanan nan ta ritaya daga Rediyo Najeriya Kaduna. Akwai kuma wata mama na Hajiya Hauwa Saulawa, wadda ita ma tsohuwar ma'aikaciya ce a Rediyo Najeriya Kaduna. Sai kuma kamar yadda na ce, gudun kada in yi laifi, duk da dai an ce amarya ba ta laifi, to amma dai a nan zan kiyaye. Don haka zan yi jam'i in gaida dukkan 'ya'ya da ƙanne da yayi da 'yan uwa da abokan arziki da makwabta da dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Rediyo Najeriya Kaduna da kuma ma'aikatan Rediyo Najeriya da ke ofishin na Abuja da ma dukkanin masu sauraro. Ina fatan alheri gare ku baki ɗaya, da fatan Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya sada mu da dukkan alkhairansa.
To amin sun amin. Kamar yadda na faɗa tun farko, a madadin shugaban sashen Hausa Aliyu Mustapha Sokoto da dukkan ma'aikatan sashen Hausa na nan DC da wakilai da suke a duk faɗin duniya, muna miki barka da shigowa wannan iyali.
Ina godiya ƙwarai.
Muna kuma miki fata alheri.
Ina godiya ƙwarai, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin sun amin.
Na'am.
Da nasa na dokewa abin biya.
To Hawa, barka da shigowa. Na san idan mutum ya yi tafiya yana zuwa da buhuhunan tsaraba.
Na'am. Na labarai ko kuma na irin faɗi tashin da ya a hanya?
Yawwa, yawwa, to bari mu faro da wace ce Hawa.
To, kamar da kuka faɗa anti, sunana Hauwa Sharif. An haife ni a Kaduna, na yi rayuwa ta tsakanin Kaduna da Zaria da Katsina. Kafin zuwa na nan sashen Hausa na Murya Amurka, ina aiki ne da Rediyo Najeriya Kaduna a ɓangaren, ko kuma in ce a sashen labarai da al'amuran yau da kullum. A takaitan takaitawa.
To, yawwa, to mun gode ƙwarai da gaske. To Hawa, zuwanki Amurka, kin ban bayani da cewa wannan ne karin zuwanki Amurka na farko.
Na'am.
Menene ya burge ki?
Abin da ya burge ni, ko in ce abubuwan da suka burge ni din suna da yawa, kuma dai na san abubuwa ne da masu sauraro za su kila sun saba da ji.
Mm.
Yanda za ka zo ka ga gaskiya a nan akwai doka, akwai kuma bin dokar.
Mm.
Dan ba zan ce doka kawai ba, doka kusan mu ma can akwai ta, binta ne ba a yi.
Mm.
Amma gaskiya a nan na ga akwai doka, akwai kuma kare 'yancin mutum, musamman abin da na gani akan hanya.
Mm. Mm.
In kana tafiya akwai inda dole in ka zo, in dai yanayi ya bayar cewa ka wuce, to motoci ko kuma waye dole za ki ga an tsaya ana lablab ana binka a hankali ka wuce.
Mm. Mm.
Wani wurin ma za ka ga ba a ma ce ka wuce din ba, amma kake ga direba da kanshi ya tsaya yana baka alaman cewa ai ka wuce, ka wuce.
Mm.
To gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya fi burge ni, ganin yadda komai ake yin shi bisa tsari da bin doka da oda da kuma daraja ɗan adam ma.
Mm. Mm. To, kin bayyana min cewa akwai waɗansu abubuwa da kika lura da su a cikin 'yan kwanaki kalilan da kika yi a nan Amurka kawo yanzu. Menene ya fi ɗaukar miki hankali? Mun ɗan bayan ofis kawai muka je da ke, kuma na je jiya kin shiga kasuwa kina neman shinkafa.
Jiya ne da Murtala ya kai ni na je na siyo wani abu a nan shagon Walmart.
Eh.
To sai na ji ne kawai ba abin da nake son ci sai shinkafa.
To fa.
Abin da ya sa na ci shinkafa ba wai kuma don shinkafa ce kawai ba, sai nake tunanin ita ce za ta fi sauƙin samu.
Eh. Eh.
Saboda ni abin da na fi jin daɗi, na fi tunani, na marmarin in ci shine in samu ma tuwon shinkafa da miyar kuka.
To fa.
Amma da na san wannan ba zai samu ba, shi sa na tsaya a shinkafa.
Mm. Eh.
To haka muka yi ta yawo da har Allah ya gaje shi ni. Har ya kai ni wani wurin cin abinci na 'yan Chinese, wai muga ko za a samu shinkafa.
Abin da ya fi kusa da na gida.
Eh, to duk dai muka duba dai ban samu ba.
To, kamar yadda na ce, barka da zuwa Amurka, domin a nan aka ce wai Amurka tumbin giwa ba. To wannan shinkafa da miyan ai tuwo da miyan kukan nan, tuwo da miyan taushe, fura aljanna da dai sauransu, ba fa abin da zaki nema na abincin gida da ba za ki samu ba.
Eh,
Da yake dai yawwa, to yawwa, da yake dai ba kowa kike, amma duk abin da kika nema.
wato rashin ban riga na kuma shi Murtala ina ga shi ma ya kosa lokacin da shi ma don duka mu muna ta hamma. Ni ina hamma, shi yana hamma. Na ce to kila shi tun da ɗan gari ne ya san shi ya kosa ya koma gida, ya san ya tanaji nashi abin da zai ci. Ni ko shinkafa nake nema babu.
Eh.
Haka dai na haƙura na je na ci abin da na saba ci tun da na zo.
Wato, to barka da zuwa Amurka. To a gida Najeriya eh.
To amma kuma Anti Grace, ai tun da magana abinci aka yi, gaskiya bai kamata in wuce ba tare da na jaddada godiya ta gare ki ba.
Eh. Aha.
Saboda ai kin tare ne da abincin da na ci na ji daɗi. Har yau ina da ragowar kajin nan, sa mata yaji ina ci. Wallahi ta taimaka min. Na gode ƙwarai Anti Grace. Allah ya ƙara girma.
To sannu sannu, kamar da na ce, inda na san kina neman shinkafa, ai kamar yadda nake faɗa, ai da na san shinkafa kike nema, ai da na shigo ofis ɗin nan yau da shinkafa da miyar dage-dage.
Jiya kan na nemi shinkafa a DC ban samu ba. Masha Allah. Ga shi har miyo na zuba tsinkewa.
To a bari ya wuce, ana shan labarin santi. Na san kin kuwo mana kunshin babu mu sha.
To, ai labarin santi tun da santi ma kika ce, to bari in fara da wani labarin santi da na ji shi da daɗewa kuma ya daɗe yana bani dariya gaskiya.
Eh.
Duk da dai ban cika san ana yawan kawo maganan Fulani Fulani kakanninmu ne, bana so in ji ɗin nan ana faɗin wautar su.
Amma eh
Wai wata Bafulatana ce sai ta je wani gida tallan nono.
eh
To dama dai ta saba, an saba da ita. Sai ta kawo tallan nono, sai ta iske daidai ana ƙwace tuwo. Ta sauke nonon, aka gaisa, aka siya dai wanda za a siya. Za ta tafi, sai aka ce a'a, ta tsaya mana, ga abinci ana kwashewa. Tana dai a'a, aka ce a'a. To sai aka kwasa mata, da aka kwasa mata sai ta ce yayi yawa, a rage.
Eh, tun da dai ma ga Fulani da kara.
Eh, da kara.
Eh.
Ta yi a rage, aka ce a ai nan gida ne. Ta ce in ta rage a ba yara, sai a ƙara ma yara miya a kai.
Eh. Eh.
Ta ce to. Ai fa malama tun da ta ɗan kauce ta zauna, sai da ta cinye tuwo ta.
Eh, kuma gashi ta ce a rage dama ta ce eh.
Ta ce da a rage, eh, sai ta miƙo, sai to dama ita wadda ta bata tuwon ta lura da ta cinye.
Eh, ta kasa tashi.
Sai ta ce bari ki gama, eh, sai ta ce bari ki ga matan nan. Sai ta ce wance, ta faɗi sunanta, miƙo kwanan nan wanda kika rage, sai a ƙara ma yara miya a kai. Sai ta ce kai, ai bata san cewa wannan miya mahaukashiyar miya ce. Ai ta cinye, eh, wai mahaukashiyar miya ce.
Ai gara ita ma nan da na ta
Ta ce ai miya ce mahaukaciya.
amsa cewa ta cinye.
Eh, ta ce ai miya ma wannan baki gaya min miya mahaukaciyar miya ce ba. To kin ji dai da aka yi dai ta cinye tuwo ta tashi dai da ƴar kunyarta.
Ai santi ya fito a nan, ai kin tuna mun ai ni ba muna yara.
Kin ga santi ya fito a nan. Yawwa.
Muna yara aka yi tuwo, sai aka zuba min tuwo a moto. Mun tashi mu kowa a kwanan shi ake sa mashi, ba a irin haɗa yaran nan tun ni tashi mu kowa a kwanan shi ake ba.
Na'am. To.
Ta ɗan bature, tsohon kukun bature.
Na'am. Haka. Ba a ce a ƙwarya ɗaya da ake cewa a ci a kwano ɗaya a yi zumunci.
A'a, ba a ce a ƙwarya ɗaya ko a'a mu mun tashi kowa a kwanan shi ake sa mashi abinci.
Na'am. Kuma ikon Allah gashi ana zumuncin ko anti?
Eh, to shi kenan sai aka sa min tuwo, na ce wai tuwo ya yawa. Na fara faɗa, na ce wai an sa mu tuwo sai ka ce wanda ya fito gona, na ce a rage min.
Yafa.
Sai baba mu ya ce Allah ya ji gashi, ya ce to in ci mana, in na cin bari a kwanakin dole ne, ai ba dole sai na cinye ba.
A rage.
Ni ma sai na taba fulata na.
Zaki na ya Fulani kenan ke ma.
A ce ba hukace miya ce.
In miya ce.
Na zauna na cinye tuwo, ta kunya ta kama ni, na rasa tashi.
To ai da sauƙi ma tun da gida ne.
Ai da rasa inda zan tashi a mun dariya. Sai kanwata a Jimai tuna karama ta lura a mi ƙaramin autan mu, sunan shi Mika.
Haka. Na'am.
Sai ya lura cewa na cinye tuwo. Na goma
Kin kasa tashi.
sai ce Aliya ta cinye tuwo ta yi ciwu-ciwu. Ya ce Aliya ta cinye tuwo ta, ina ƙarami sosai, bai ma iya magana sosai ba.
Wato yana ƙarami sosai.
Aliya ta cinye tuwo ta yi ciwu-ciwu.
Ya yi ciwu ciwu.
To ki ce a kaya miki mana miki.
In ba ki ƙoshi ba.
Baki kwanci ba. Ni ko kunya dama kunya awa kunya ce ta da sai na ce mishi kai yaron banza.
Lalle kuwa.
Sai maka dai ban
Ban ƙoshi ba.
kowa ya fahimci cewa na tuna yawwa aka bushe da dariya, baba ba su kai ta dariya aka cewa haka yawwa an gauraya.
Aka gane dai abin da ya faru.
Na yi taba
Shi yasa a yanzu duk mun yi darasi, in aka baka abinci kawai ka karɓa.
eh ka karɓa kawai yadda yawwa ba zan cinye ba, in ka cinye to, in baka cinye ba da duk baki yawwa.
Ba maganan ba zan cinye ba. Shi kenan. Bakin ka dai ƙanin ƙafarka.
Ce Malama Hauwa, barka da ganin ki, muna ƙara miki barka da shigowa, muna fata Allah ya haɗa kawunan mu, ya ba mu nasara wannan aiki, ya kuma ba mu haƙurin zaman tare.
Masha Allah. Amin, amin. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Zo mu zauna, zo mu saba, yawwa.
Zo mu saɓa. Na'am, to Ubangiji Allah ya tsare mu, ya sa mu zauna lafiya, kuma ya ba mu ikon yi muku biyayya yadda ya kamata da kuma yin aikin shi ma da jajircewa.
Yawwa. Eh. To, mun gode ƙwarai da gaske. To, na ga Malama Juli na hararan mu, kallon mu dai tana miki dariya, to tana ƙara miki.
Tana dai so a naɗa tabarmar kenan.
Yawwa, tana ƙara miki adabo, to sabili da aka tilas.
Ina godiya Aunty Julie Leathers Gresham.
Yawwa, to da yanzu a madadin Alheri yake muku fata alheri da kuma fata Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci da alheri.
Hawa Sharif.
Oh, Tamadu ya min kwazo, na gode da Bello ƙofar na isa, filin gaba da. Tamadu ya kyauta min, na gode da Bello ƙofar na gode da Bello ƙofar na isa. Lalle na san ka isa, Bello ne ma na san ka isa. A ya bani kuɗi, ya yi mani mota, ya ban abinci, ya ban Honda da ke kuna doka, ya ba kwairo. Sannan kuma Dauta Bello ya yi alkawar da ɗan kwairo, komai ne ka.
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so, za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da saƙonni ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Adawo Lafiya, shirin da ke faɗakar da al'umma kan abin da ya shafa harkokin sufuri. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar, har ma da ƙari a shafinmu na intanet VOA.